أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya tare da jinjinar yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Muna ba wa ‘yan uwa hakurin rashin farawa da wuri har ɗan lokaci ya ɗan wuce kaɗan, sabilan wata matsala kaɗan, insha Allah ta'ala. To, a taƙaice, a gurguje za mu shiga wannan taken da muka rubuta don mu samu sallah akan lokaci, insha Allah ta'ala. Bari mu ga abin da ya sauwaka, mu ji abin da yake faɗi daga bakinsa, yana faɗa, yana turawa zuwa ga littafi, yana kuma karanta gurin. Sannan mu ga littafi din a rubuce, haka ne a rubuce ko ba haka ba ne a rubuce, me matsalar a gurin, me mahangar musulunci a gurin, mu ga karya din ne ko ba karyan ba ne. Sai mu ga abin da ya sauka daga littafi, insha Allah ta'ala. Bayan mun ji ta bakinsa, sai mu zarta inda muka tsaya, insha Allah. Bari mu ji ta bakinsa.
Ɗan bid'a Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in shine yayi da'awar cewa duk lokacin da matsala ta yi masa duhu, zai yi tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, zai gudu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki don a saukar masa fahimtar matsala. Har ma yake cewa bai ma san iya adadin matsaloli da za a saukar mishi da su ba, har ma ya rasa sani da wanne zai kabbara. Ɗan bid'a Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in shine yayi da'awar cewa duk lokacin da matsala ta yi masa duhu, zai yi tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, zai gudu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki don a saukar masa fahimtar matsala. Har ma yake cewa bai ma san iya adadin matsaloli da za a saukar mishi da su ba, har ma ya rasa sani da wanne zai kabbara.
To, bari mu je shi na uku da za mu je shi, mu ɗauki gabobin sai mu hau karatun. Bari mu je shi.
Ɗan bid'a Ibn Taymiyyah.
Kaga ya ba da hukunci na farko, abin da zai karanto don bid'a ne, bid'a ce. To, Ibnu Taymiya dan bid'a, me yasa? Bari mu je.
A cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in.
Kaga ya ware littafi kuma a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in.
Shine yayi da'awar cewa duk lokacin da matsala ta yi masa duhu, zai
Duk lokacin da matsala ta yi masa duhu, matsalan rayuwa ne, matsalan karatu ne, wace irin matsala, shi da cewa ya ce idan matsala ta yi masa duhu, to in matsala ta yi duhu, me ina yake komawa, me zai ce?
Tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, zai gudu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki don a saukar masa fahimtar matsala.
Kun gani, idan matsala ta yi masa duhu, sai ya tuba zuwa ga Allah, laifi ne? Sai ya koma zuwa ga Allah, laifi ne? Inda yake kai, yake so ya kai, idan matsala ta yi duhu, zai koma ga Allah, zai tuba ga Allah don a saukar masa da fahimtar matsalar. To, shin ita matsala, ko kuma mu ce fahimtar matsala, saukarwa ake yi wa zuciya, ko kuma saukarwa ake yi irin saukarwa mala'ika? Dan Allah, fahimtar matsala saukarwa ake yi? Fahimta fa, ka da bakinka fa kace fahimta. To, ita fahimta saukarwa ake yi? Saukarwa ake yi? In an siffanta fahimta da saukarwa, wace irin saukarwa ce? Mu je dai zuwa tukunna har yanzu. Bari mu kara jinka, mu je dai zuwa.
Tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, zai gudu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki don a saukar masa fahimtar matsala.
Kun ji, dan girman Allah, matsala fahimta kuma saukarwa ake yi?
Ko Shehu Tijjani ba cewa ya fahimta saukarwa ake ba. Mu je tukuna da
Har ma yake cewa bai ma san iya adadin matsaloli da za a saukar mishi da su ba.
Kaga ba bai ma san adadin matsalolin da za a saukar mashi da shi ba. Wannan duk duniya ba maganan nan, ƙarya ne. Har ma bai ma san iya adadin matsalolin da za a saukar mashi da shi ba. Wallahi tallahi wannan babu, ƙarya ne. Mu je dai zuwa tukuna, bari mu kara jinka.
Ga Allah madaukakin sarki don a saukar masa fahimtar matsala. Har ma yake cewa bai ma san iya adadin matsaloli da za a saukar mishi da su ba, har ma ya rasa sanin da wanne zai.
Har ma ya rasa sanin, a rubuce a cikin littafi, kun ji ba? A rubuce a cikin littafi, har ma bai ma san adadin matsalolin da za a saukar mashi da shi ba, ya rasa da wanne zai fara. Wannan magana duk kai ka faɗa. Billahi azim, ransa musulmi, babu a littafi, babu a littafi. Abun da yake da akwai kaga ba shi ba ne. Sannan cikin magana an saukar fahimta a littafi. Ai fahimta ba wanda za a saukar a littafi ba, fahimta abin da za a jefa a zuciya. Ita saukar ita a zuci ake yi. Za mu karanta da larabcinsa, ba matsala. Sannan kuma abin da yake a rubuce a gurin ba shi ba ne kake karantawa. Abin da kake faɗa ma'ana babu a gurin, babu a littafin gaba ɗaya kwata-kwata. Sannan a cikin maganarka kana ganin ka zo da fuskan zargi, amma yabo kake yi. Matsala idan ya tunkari Ibn Taymiyyah ya rasa ina mafita, komawa ga Allah yake, baya komawa ga shahinnai. Amma ku kuma fa rubuta kuka yi, duk matsala ta dame ka koma za ka yi ga Shehu Tijjani, roƙonsa za ka yi, ko yana mace kiransa za ka yi ya kawo maka mafita. Shi kuma idan matsala ta same shi komawa ga Allah yake yi. Kaga wannan ana cewa almaduhu fi wajhi zam. Wannan kana yaba Ibn Taymiyyah, amma ta fuskan zargi, kana ga kamar zargin sa kake yi. Sannan kuma abunda Ibn Taymiyyah yayi, idan ya samu matsala da kacewa kake hakan akwai a Qur'ani da hadisi ko babu? Idan matsala ta same ka, ka zo ka yawaita istighfari, ka koma ga Allah ka tuba. Shin wannan akwai a hadisi ko babu? Wannan akwai a aya ko babu? Kaga nan gaban gaba ɗaya yaba shi kake yi. Sannan sai ka zo gaban cewa wai bai san ma adadin matsalan da za a sauka masa. Wannan kariya ne, duka duniya babu. Sannan kuma bai ma san da wanne zai fara ba. Wannan duk kariya ne, duk kariya ne. A taƙaice bari mu shiga littafi mu kalla. Ila muwaqi'ina, shin haka ne a cikin rubuce ko ba haka ba ne? Bari ga littafin, ga littafin shafi ta 132, 132. Kun gani? Ga ila muwaqi'ina rabbil alamin na Ibn al-Qayyim, gashi nan shafi ta 132 inda kake karantawa kenan. Amma ha'incin da ka saba shine ka kasa farawa akan fasalin da yake rubuce. Akan me aka fara zancen sai ka ki zuwa gurin. Afwan. Kaga ga inda ake fara zancen, sai ka kika fara akan fasalin don kar a fahimci me ake magana akai. Sai ka je ka gusura wata gaba, duk da gusurawan da ka yi ma sai da ka cusa kariya a ciki. To ga fasalin ma da ake magana a kanta. Kaga fasalun inda za a fara magana, min adabil mufti an yatawajjaha lillahi liyulhima sawab ko liyulhama sawab, liyulhimahu sawab. Ka gani? Min adabil mufti an yatawajjaha lillahi liyulhimahu sawab ko liyulhima sawab. Mai ba da fatawa, daga ladubban mai ba da fatawa ya koma ga Allah don Allah ya masa ilhamin dace. Kaga fasalin da ake magana akan ilhami, Allah ya bar masa fahimta a zuci, ya ba da fatawa daidai yanda ya kamata, ya roki Allah ya dace da fatawa daidai. Fasalin kenan. Dan girman Allah ka duba yanda ake magana. Ashe ana magana akan Mutum ya roki Allah kafin ya ba da fatawa, kar ya dogara da ilminsa. Ya roki Allah ya masa ilhamin fatawan, ya ba da daidai, ya ja ayan a mahallinsa, ya ja hadisi a mahallinsa. Fasalin kenan. Sai ya ce alfa'idatul ashira, fa'ida ta 10: yambagi lil mufti, ya dace ga mai ba da fatawa, al-muwaffaq, wanda Allah ya datar da shi. Duk mai ba da fatawa, idan har Allah ya datar da shi, malami ne na fi sabilillahi, idza nazalat bihi mas'alatu, idan mas'ala sun same shi, idan mas'ala suka zo masa na ba da fatawa, an yanba'isa min kalbihi al-iftikar al-haqiqi al-hali kenan, lal ilmi al-mujarrada, ila mulhimi sawa, ya nuna bukatuwansa, ya sirar a zuciyarsa buƙata na hakika, kar ya dogara da ilminsa, a'a, ya koma ga Allah yana buƙata na hakika don Allah ya malalo masa dace. Ka duba, ila mulhimi sawab, zuwa ga Allah da zai ma ilhami, zai sokowa zuciyarka dacen fatawa, ka dace da aya ka ba da fatawa. Wannan kar ka dogara da iliminka, lal ilmi al mujarrad, kar ka dogara da iliminka, daga an tambaye ka kawai ka sake fatawa. A ka roki Allah idan matsalar ta zo maka, ka roki Allah ya datar da kai ka ba da fatawa daidai wa daida. Koma ga Allah. Wa mulhimil khairi ko wa muallimil khairi, na'am, ka koma ga wanda yake sanar da mutum alkhairi, wa hadil qulubi, mai shiryar da zukata, an yulhimahu as-sawab, don yayi masa ilhamin dace. Ya Allah, duk wannan kama kan ce akramakallah, ba ka ma san akan me ake magana ba, ba ka san akan ilhamin da ake saukarwa zuciya ake magana ba, kamar da shi wahayin da ake saukarwa a sama. An yulhimahu sawab, ya masa ilhamin dace, wa yaftaha lahu tariqas sadad, Allah ya buɗe masa tafarkin gaskiya, ya saya ya yi sabati, wa yadullahu ala hukmihi alladhi shara'ahu li ibadi fi hadhihi almas'ala, ya shiryar da shi zuwa ga hukuncin da Allah ya hukunta bayansa a musulunce don ya gaya wa al'umma daidai wa daida. Ka gane? Wa yadullahu ala hukmihi alladhi shara'ahu li ibadihi, don ya datar da shiga hukuncin da Allah ya shar'anta wa bayansa. Duba da haka ya koma ga Allah, ya koma ga Allah fi hadhihi almas'ala, wannan matsalar da ya tunkare shi. Ibn al-Qayyim ya ce fa mata qara'a hazal baba faqad qara'a baba tawfiq. Duk sanda mutum ya kwankwasawa wannan ƙofar ƙofa, wannan matsalar ƙofa, to lalle ya kwankwasa kofan da za ta da shi. Kuma ajdaru min ammala ko man ammala fadla rabbih alla yuharrimahu iyahu, ya ce me ya cancanci wanda yake da tsammani da fata ga falalar mahaliccinsa, gudun kar a haramta masa wannan falalar. Fa iza wajada min qalbi hadhihi alhimma fa hiya tala'u bushra tawfiq. Idan ya samu irin wannan himmar a zuciyarsa, abin da ya dace da shi shine ya buƙaci farin ciki daga Allah na datar da shi fata wanda zai bawa al'umma. Shi ya dace da mutumin nan. Fa alaihi, akan mutum akwai an yuwajjiha, ya koma, yuwajjiha wajhahu, ya fuskantar da fuskarsa zuwa ga ina? Wa yuhaddika nazarahu, ay yum'inu nazar. Bayan ka roki Allah fa, ka dinga duba littafi. Wa yuhaddika nazarahu, ya ce ganinka ya kafa akan littafi, Qur'ani da hadisi, ka koma ga annan. Bayan ka roki Allah an baka fatawa kuma sa ta zo maka, bayan ka roki Allah, duba, ka sayar da ganinka, sayar da ganinka ila mamba'il huda, zuwa ga mabubbugar shari'a, sayar da ganinka a nan, wa ma'adani sawabi wa matla'ir rushdi, inda za a samu dace da shiriya, wuce nan. Ina ne wanda za a kalla ka sayar da ganinka a wajen? Shine wa huwa nususu min alqur'ani was sunna. Kana gani da Allah? Wa huwa nususu min alqur'ani was sunnati wa athari sahaba. Ganinka ya sai a wannan gurin, ka dinga kallon Qur'ani da sunna da asar na sahabbai don ka ba da fatawa yanda ya dace bayan ka roki Allah. Haka za ka ya ce fa yastafrigu wus'ahu, ay yabzulu juhudahu kenan, Bi kamilihi, ya ce yayi inkurinsa da juhud dinsa gaba da ya karasa a gurin, fi ta'arrufi hukumi tilka nazilati minha, wajen sanin wannan hukuncin abun da ya sauka masa. Don sanin wannan hukuncin, don sanin wannan matsala, ya karasa juhudinsa a gurin. Abun da yake magana kenan a gurin. Yace fa in zafara ay nala wa nasara, idan ya samu bukatarsa a gurin, ya dace da hakan, to bizalika, duba da wannan fahimtar, ya ga Qur'ani ya samu, ko a sunna ya samu, a sanar sahaba ya samu, to falillahi alhamdu. Abun da yake a kansa kawai, akhbarahu bihi, ya labarta wa wanda ya yi tambayan, ya labarta da matsalar, ya gaya wanda ya buƙaci matsalar, tunda ya samu dalili a Qur'ani da sunna da ijma'i, to ya faɗa. In hakan juhud bai yi ba fa, Ibn al-Qayyim ya ce wa in ishtabaha alaihi ay ikhtalata, idan ya samu cakuduwar lamarin, yayi ya bai fito, bai samu mafita ba fa, ishtabaha alaihi badara ila taubati. Ya ilahi, haba malam, haba malam, kana kallo abu a rubuce, dan Allah ka zo ka karanta wani abu daban ba shi ba. In ba son zuciya, ni kafa ba ma son zuciya ba ne, wallahi tallahi jahilci ne. Kan da jahilci kusan yafi hauka, jahilci ne. In ba haka ba ka ruba fa, wa in ishtabaha alaihi, idan yayi bincike a Qur'ani ya kasa samun dalilin mafitarsa tsayayye, ko a sunna ya kasa samu, a sai kasa samu, to ba babu ba ne. Yanzu abin da yake a kansa kawai, ishtabaha alaihi, abun ya samu ikhtilat, to badar yayi gaggawa ila tauba, zuwa ga tuba, yayi gaggawa zuwa ga tuba, yayi gaggawa zuwa ga istighfar, yayi gaggawa zuwa ga yawaita zikiri. Matsala ta baka fahimta a Qur'ani da hadisi a asar ba, to kai gaggawa ka tuba. Abun da yau ne ta buga kenan. Me yasa zaka tuba? Yace fa innal ilma nurullahi yakzifu fi qalbi abdihi, don ilimi haske ne daga Allah yake jefawa zuwa ga zuciyar bawa. Nan baka kalla ba, nan baka kalla ba. Ba me ma'ana yakzifuhu? Da Allah ba yurmihi ba wa yulqihi ba, yakzifuhu fi qalbi abdihi, don ilimi haske ne daga Allah da zai jefa wa zuciyan bawa. Allah ne yake saukar da shi ga zuciyar bawa. Ashe ana magana akan fahimtar da Allah zai saukar da shi ga zuciyar bawa, ilhamin da Allah zai saukar da shi ga zuciyar bawa. Ga fa larabci a rubuce kana kallo. Ya to ya koma zuwa ga wannan dalili kuwa shine wal hawa wal ma'asiyat tariyahun asifa tutfi zalika nur aw takad, saboda sabo da zan son zuciya yana turnike ko yana dasase wannan hasken ilimin a zuci, ko ya kusa mai tafiyar da wannan hasken a zuciya. Dole ka nemi yadda zaka raunata wannan sabon da son zuciyan wajen tuba da istighfari da kuma yawan zikiri ga Allah. Ga nuktan da ake magana, idan fahimta ta gagara ga warware matsala a musulunci ko rayuwar yau da gobe, ka leko waɗannan makoman Kur'ani da hadisi da asar na sahabbai baka samu mafita ba, ta yi wani laifinka ne ya hana ka fahimta wannan matsalar. Duba da ka kai sauri ka tuba ga Allah, ka istighfari, don ilimin fahimtar abu hasken da Allah yake barinsa, yake saukar da shi, yake aikowa zuwa ga zuciyan bawa ya fahimci matsalar. Zunubi yana hana wannan din. Sai bayan ya kawo na fa istishhadan, don ya kama maka dalilin cewa zunubi yana katange mutum fahimtar wata matsala, ana bukatan ka yi tuba, sai ya istishhadin maganar nan bayan ya kawo da Shehu Islam Ibn Taymiyyah. Duk wannan malam ka makance, duk wannan ka jahilce ta. Yace wa shahidtu Shaykh al-Islam qaddasa Allahu ruhahu, na halarto Ibn Taymiyyah, na ga Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Kaga akan abu da ya fara ke kawowa, ya ce na gan shi iza a'ayatuhul masail, idan mas'ala suka gajiyar da shi, a'ayatuhul masail, idan mas'ala suka gajiyar da shi, ya kasa samun kansa a Qur'ani da hadisi da sauransu, abun bai zo masa kansa ba zan da zai bara fatawa kai tsaye. Iza a'ayatuhul masail wastas'abat alaihi, ya masa tsanani, ya masa nauyi ya ba da fatawa kai tsaye ko ya fahimci abun kai tsaye, sai ya ce me zai farra minha ila taubati wal istighfari wal istighathati billah wal laja'a ilaihi. Kana kallo duka idan ya gagara, kaga bayan ya ce maka idan fahimtar ka gagara Qur'ani da hadisi, to ka kai gaggawa ka tuba, Kai istighfari, ka yawaita zikiri, saboda ilimi haske ne a zuciya da Allah yake ajiye ta. To duba da haka kai istighfari, ta yi zunubi ne ya hana ka fahimtar matsala. Yace na ga hakan a Ibn Taymiyyah, idan matsala ta gagarar da shi, ya kasa samun mafita, ya masa nauyi, farra minha ila tauba, sai ya gaggawa zuwa ga tuba ga Allah, ya yi istighfari, ya nemi agajin Allah, ya nemi makoma daga Allah, inda yake wastinzali sawabi min indihi, dacen ya sauko masa zuwa ga zuci daga Allah. Ya Allah, ka duba fa, istinzali sawabi min indihi, dacen bara fatawan Allah ya masa ilhami a zuciyarsa, ya saukan masa ya ba da fatawa, ya koya fahimci abun. Shine dan girman Allah saukar da wahayi ya sama. Wastinzali sawabi min indillahi, sai ya istighfari don aka wannan. Don baka fahimta sai ta maka walistiftahi min khaza'ini rahmati, Allah ya masa fatihi daga taskar rahamansa. Ibn al-Qayyim ya ce fa kallama yalbasul madadul ilahi an yatataba alaihi maddan, a wata nuskan mallan, mutum so kaɗan ne, ba yawa ba da yawa, an har mutum ya koma ga Allah ba zai ɗauki lokaci ba, Allah zai bi masa bukatunsa. Sai kuma ya ce wa tazdaliful futuhatul ilahiyya ilaihi bi ayyatihinna yabda'u. Ga inda ina ga ko larabcin ba baka iya ba ne, wallahi zan iya fara maka larabcin baka iya ba. Tazdalifu, ku ga nan wajen tazdalifu zai kusanto gare shi alfutuhatul ilahiyya, fatihin Allah. Duba da wannan addu'an da ya koyi, istighfarin da yayi, fatihi daga Allah zai kusanto gare shi, yadda maharbi ayyatihinna yabda'u, duk wanda ya ga zai fara da shi. Amma sai kace wai zai gagara ya ma fara da wanne? Billahi allazi la ilaha gairu, a nan baka iya larabci ba, wallahi baka iya larabci ba. Bari in kunna ku kalla, bari in kunna ku ji. Wallahi larabcin baka iya ba a nan gurin. Bari ku ji dan girman Allah.
Shi ne yayi da'awar cewa duk lokacin da matsala ta yi masa duhu, zai yi tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, zai gudu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki don a saukar masa fahimtar matsala. Har ma yake cewa bai ma san iya adadin matsaloli da za a saukar mashi da su ba, har ma ya rasa sani da wanne zai yi.
Kun gane? Har ya rasa sanin da wanne zai yi. Wai bai san adadin matsaloli da za a saukan da shi ba. Na ce dukkan littafin na ba wannan maganar ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne, babu. Wai bai san adadin matsaloli da za a saukar masa da shi ba. Duk inda muka karanta yanzu wannan magana akwai, yanzu wannan magana akwai na muka karanta. Wai bai san adadin matsaloli da za a saukar masa da shi ba, akwai inda muka karanta akwai wannan magana a wannan littafin? Wallahi babu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, har ya rasa da wanne zai fara. Ku kara ji, haka zai fara, har ya rasa da wanne zai fara.
A cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in, shi ne yayi da'awar cewa duk lokacin da matsala ta yi masa duhu, zai yi tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, zai gudu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki don a saukar masa fahimtar matsala. Har ma yake cewa bai ma san iya adadin matsaloli da za a saukar mashi da su ba, har ma ya rasa sani da wanne zai yi.
Kun gane? Har ya rasa sanin da wanne zai yi. Haba malam, haba malam, wannan larabcin a ina? Wannan larabcin a ina malam? Hadis Abu Dawud ya rawaito irin wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka iya larabcin ba. Hadisin da ya zo ya ce badana da saur, abubuwan da za ka kawo Annabi ya yanka layya, sai aka ce fatafikna yazdalifna ilaihi bi ayyatihinna yabda'u. Ragunan da shanayen za su zo gaban Annabi saboda a ba su saukin ko da wanne in ya ga dama ya fara. Shine a rubuce a wannan gurin. A nan ma haka wa tazdalifu alfutuhatul ilahiyya ilaihi bi ayyatihinna yabda'u. Ya Allah, fatahi daga Allah zai zo masa, fahimta daga Allah zai zo masa, kaga ayoyi a gabansa kamar yana kallo, ga hadisai birjik, yanda kowanne in ya ga dama ya fara da su. Ba wai bai san ma da wanne zai fara saboda yawansu, bai san ma a kowanne in ya ga dama da shi zai fara. Haba malam, haba malam, yanzu ina magana abin da kake fara, kaga duk inda ka fara daga nan ne kawai, daga nan ne gaba ɗaya layin nan ne. Duk Abin da kake magana wallahi daga layin nan ne, ba ko ina ba layin nan ba. To daga wannan layi guda huɗu, a ina maganar wai bai san adadin matsalolin da za su saukar masa da shi ba? Dan Allah, a ina a wannan gaba har ya rasa sanin, har ya kasa ma da wanne zai fara? In kara nana taka, kara nana taka, kai ka ci asara malam.
Kabbara lokacin da yake tilawa ya zo suratul Duha yayi kabbara. Dan biɗa Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in shine yayi da'awar cewa duk lokacin da matsala ta yi masa duhu, zai yi tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, zai gudu zuwa ga Allah madaukakin sarki don a saukar masa fahimtar matsala. Har ma yake cewa bai ma san iya adadin matsaloli da za a saukar mishi da su ba.
Da Allah ina yake? Da Allah ina ya faɗa? A ina yake? A ina bai san adadin matsaloli da za a saukar masa da shi ba? A ina yake? A ina yake? Ina ga karasa sanin larabcin wa tazdalifu al-futuhatul ilahiyya ilaihi. Da tazdalifu shine kusanta. Kusanta ake magana. Fatihin Allah zai zo kusa gare shi. Tazdalifu, wa tazdalifu ay min at-taqaddum ne wa takarrub. Abu ya zo gabanka, ya zo dab da kai, kaman kana gani da idonka. Ba wai matsala wani fahimta malam, ayoyi da hadisai kaman yana kallo. Haka Ibn Kasir ya ce. Idan Imamu Zahabi haka ya fara, idan Ibn Taymiyyah ya fara zazzage fatawa ko ya fara zazzage dalili, kai ka ce ayan ma da hadisan ga su a gabansa yana kallo ne. Shine ma'anar futuhatu ilaihi. Yanda za su dab da shi, za a ba shi daman bi ayyatihinna yabda, kowane in ya ga dama ya fara da su. Yanzu shi wannan Ibn Taymiyyah kenan. Amma shi kuma Tijani fa, kaga yanzu abin da ka karanta gaba ɗaya babu a nan, babu shi. Yanzu zai koma ga Allah fahimtar da shi don ya fahimtar da al'umma, ya fahimci abubuwan su zo masa daga Qur'ani da hadisi, ya gane mas'alar, ya bawa masu fatawa fatawa daidai. Dalili abin da ke rubuta a wajen kenan. Shi kuma Shehu Tijjani, idan mas'ala ta zo masa, idan mas'ala suka zo masa, me yake? Ko mas'ala 1000 ne, amsa ɗaya zai bayar. Hakan ya Kashful Hijab. Idan zai zo masa mas'ala 1000, za ka masa mas'ala 1000, Shehu Tijjani mas'ala 1000 za ka kawo masa. To shi in zai ba da amsa, amsa ɗaya zai bayar, amsa ɗaya. To don girman Allah, a duniyan karatu, matsala 1000 su zo maka, ka ba da amsa ɗaya, wace amsa an ba la nadari ba ko la adri ba? Sai dai ban sani ba za ka fara. Matsala 1000 fatawa ɗaya, ban sani ba kenan. Mun ba ka babu matsala 1000 a duniya ka ba da fatawa ɗaya, babu shi. Matsala wannan ya zo da kaza da kawo kuma fatawa, sai dai ka ce ban sani ba. Wannan kan ko tambaya miliyan aka yi, zaka ce ban sani ba, ka wada fatawa, shikenan ka wuce gurin. Sannan kuma a cikin Durratul Kharida rubuce, idan matsala ta zo muku, shi yanzu Ibn Taymiyyah komawa ga Allah yake yi. Idan matsala ta zo masa, zai koma ga Allah ne ya tuba, ya istighfari, sai ya roki a bashi fahimta, ya ba da fatawa. Amma don girman Allah, shi ku din, ko kuma idan matsalan ta zo muku, Shehu Tijjani kuke zuwa ko Allah? Tijjani cewa ya shi za ku roƙa, ba Allah ba. Shi za ku roƙa. Gaba na uku, gaba na huɗu, wannan maganar Ibn al-Qayyim da kaga abu na kafara wajen babu, to irinsa a cikin Uqudud Durriya wani almajinsa kuma ya hakaito. Kaga sai ka fahimci abun yanda ya kamata. Ku ga a cikin Uqudud Durriya shafi ta 8 kawai. Kaga wannan ma almajirinsa ne Ibn Abdul Hadi ya ce wala kad samituhu bi mabadi amrihi. Ashe ma wannan abun da kake karantawa ma farko farkon lamarin sa ne yake haka. Yace na ji shi a farko farkon lamarin sa ya kure yana cewa innahu la yakfi khatiri fil mas'alati aw shay'i aw al halati allati tashkilu alayya. Yace wani abu zai zo, wata mas'ala zai siya mu a wuya, ko wani abu zai siya mu a wuya, ko wata hali, ko wani hali zai siya mu a wuya ya rikitar da ni. Fa astaghfirullah ta'ala alf marra aw aksar aw aqal. Sai na istighfari, na yawaita istighfari don in samu mafita.
Na yawaita istighfari ko so 1000 ko sama da 1000 ko kasa da 1000. Kaga bai haddin adadi ba, ko na 1000 ko na sama da 1000 ko na kasa da 1000. Ban daina wannan istighfar, lazimtansa zan yi har in samu yalwan zuciya, har in samu yadda zan warware wannan matsalar. Malam, kaga magana da Ibn al-Qayyim ya kawo sak, Ibn Abdul Hadi ya kawo. To kaga kenan ashe istighfar yake lazanta, ya tuba ya koma ga Allah don ya samu yalwar zuciya. Kaga zuciya ce ake magana, inshirahu sadri, fahimta ta zuci ake magana har ya warware wannan matsalar, ba wai saukar da wahayi ba malam. Fahimtar zuciya ake magana. Kuma wannan matsalar ta dace da faɗin Allah subhanahu, faɗin ma'aiki sallallahu. Akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam akan wannan, akwai hadisin ma'aiki akan wannan, akwai aya ma ta dace da wannan. Kun gani, akwai hadisin annabi yake cewa man ladima listighfara, duk wanda ya lazunci istighfari, ja'ala Allahu lahu fi min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya lazunci istighfari a cikin halin kunci, Allah zai fitar da shi. A cikin halin masasi, Allah zai fitar da shi. Allah zai arda shi ta hanyar da bai tsammani ba. To kaga fiqhun Ibn Taymiyyah da wannan hadisi, kaga fiqhun Ibn Taymiyyah da wannan hadisi, shi ya koma ga Allah don fahimta ya zo masa ya ba da fatawa ko ya fita cikin wannan masasi. Istighfari ya lazunta, ba koma wani shehu yayi ba irin taku. Allah ya ce istaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasana. Wannan shine mata'an hasana, fiqhun kenan. Amma da cike kai zuciyar taka bakin zuciya ne, ka kasa fahimta me ma a rubuce a littafin, me ma aka rubuta a littafin, ka kasa fahimta. Ka zo ka kawo abun da babu, ka sa wanda akwai, ka rasa ka fahimci abun. To wannan kariya ne, babu sha littafin. Wai bai ma san adadin matsalar za su aka sauka masa da za su sauka masa da shi ba, babu sha littafi, har ya kasa sanin wanne zai, babu sha littafi. Sannan saukar da fahimta, kai da kanka kace fahimta jefa sa ake a zuciya. Ibn al-Qayyim da kansa haka ya faɗa. Ibn al-Qayyim ya kama magana ma kan ilhamin da Allah zai wa bawa a zuciya, shi ake magana. Fahimtar da Allah zai saukarwa bawa a zuciya, babin gaba da kan shi yake magana. Amma ka kasa fahimta, ka ce biɗa. Menene biɗa a gurin? Menene biɗa a gurin? Dan biɗa baya sauran dan biɗa da ƙarya. Imam Suyuti ya faɗi gaskiya, yace bai taba gani ba a halittu masu ƙarya na fita hankali kamar sufa. Yace ƙwarai kuwa haka ne, yan biɗa ƙarshen ƙarya ne. Wani tsoho babana daga America jiya ya kira ne, yake cewa da ya saurari karatun jiya, ya ce wallahi shi fa yana ganin miskiniyan nan Shatiman suna haram ɗin nan, shi yana ga mahaukaci ne kawai. Na ce wallahi haka ne, yana ga mahaukaci ne. Ya ce in ba mahaukaci ba mutum zai karanta littafi, ya faɗi sun littafi, ya faɗi abin, ya karanta abin da yake cikin, kuma ya musanya abin da yake cikin, kuma ya ransa ya ci haka ne a ciki, kuma ya ce ba za ku iya karantawa ba. Wanda aiki da hankali ba zai yi kariya ba kuma ya ransa akan akwai haka ne. Sai dai jahilci. Kaga jahilci ya fi hauka, jahilci ya fi hauka, wallahi jahilci ya fi hauka. Don ba zai yi ba ya ransa in dai da gangan ne kawai. Zalika mablaghuhum min ilmi ne kawai. Wannan ƙarshen abin da ya fahimta a gurin, yana ganin haka ne a rubuce, shi yasa ya zo ya yi rantsuwa wallahi haka ne a gurin. Kuma wallahi tallahi babu ma a gurin gaba ɗaya, babu ma a gurin, babu kawai. Zan kara kunna ka ana kallon wajen kana karantawa, sai ya buɗe layin kira don lokaci ya tafi, kar sallah ya bar mu.
Ɗan biɗa Ibn Taymiyyah shine wanda ya ba da umarni a kashe duk wanda ya kabbara lokacin da yake tilawa, ya zo suratul Duha ya yi kabbara.
An wuce wannan.
Ɗan biɗa Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in shine yayi da'awar cewa duk lokacin da matsala ta yi masa duhu, zai yi tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, zai gudu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki don a saukar masa fahimtar matsala. Har ma yake cewa bai ma san iya adadin matsaloli da za a saukar mishi da su ba, har ma ya rasa sani da wanne zai.
A rubuce a cikin littafi.
Kowane littafi? A rubuce a littafi. Ya ilahi, kai, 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 ka ci asara wallahi. Kai, ka ci asara. A rubuce a littafi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Allah, ina roƙonka ka tsare mana harshe. Ya Allah, kar ka sa zuciya mu ya fi ƙarfin mu, ya rabbal alamin. Allah, ka sa muna tsayawa akan daidai, akan gaskiya, ya wadace mu, ya rabbal alamin. To wannan maganan karya ne, babu shi gaba ɗaya gurin. Abin da ake magana ma ga babin, na nuna muku ga fasali ma, bari ku kalla. Ga ma abin da ake magana a kai. Abin da ake magana daban, abin da kake magana daban. Kaga fasalin? Ladabin mai ba da fatawa shine ya koma ga Allah don ya masa ilhamin fatawan da zai bayar. Kaga fasalin ma da kansa ana magana akan fahimtar zuciyar da Allah zai baka ka amsa tambaya, akan shi ake magana. Ibn Qayyim ya ce bawa ya koma ga Allah, kar ya dogara da iliminsa, ya kora ya roki Allah ya bashi dace da zai ba da fatawa daidai, ya fita masala al yulhimahu sawab, ya koma ga Allah, ya yi istighfari don Allah ya masa ilhamin dace. Na ake magana ilhamin dace, dace, ilhamin dace. Ana magana kan ilhamin dace, ya roki Allah don ya masa ilhami, don ya dace da gaskiya, ya gaya wa al'umma gaskiya. Abin da ake magana a kai kenan. Ya koma, in ya gagara ya samu a Qur'ani da hadisi da sauransu, to fa in ya gagara ya istighfar. Wa in ishtabaha alaihi badara ila taubati wal istighfari wal ikthari min dhikrillah, fa inna al-ilma nurun yakdhifuhu fi qalbi abdihi. Kun gani? Nurullahi, hasken Allah ne da yake jefa shi zuwa ga zuciya. Me ma'ana yakdhifuhu? Akramakallah, jefa shi yake zuwa ga zuciya, ko ka ce saukar da shi yake zuwa ga zuciya. A can magana abun akan fahimtar da Allah zai saukar zuwa ga zuciya. Amma ka mai da shi wannan abun ma din dan bid'a ne, kaza ne, kuma ka karanta abun da ma babu a cikin gaba ɗaya. Allah ya shirye ka, ya shirye ire-iren ka. To, kaga nan za mu buɗe layin kira ga wanda zai kira, ko ma wane ne ma, namu ko nasu. Ga wanda zai kira sai mu buɗe mu amsa ɗaya, biyu, uku kafin lokacin sallah ya cika mu tashi. Hai, Allah ya kiyaye da harshen mu. Subhanallah, subhanallah. 070 48 45, 070 mene? 070, ina zuwa, bari na ta muku. 47 57 78 77. Ta WhatsApp kadai za ka iya kira. 070 47 57 78 77. Wannan shine lamban da za ka kira ta WhatsApp. Wai jiya waɗansu 'yan miskiniya suka ce wai sun kira, sun kira, wai bai shiga ba. Na ce wayan da suka kira suka shiga ta yana suka samu? Wai su direct call, na ce muku direct call ake kira ne? Kuna kallo an sa WhatsApp call only a sama, ba ku kalla ba ne? Na ce in kuna so yanzu zan hau sai ku kira. Wallahi suka ki. Na ce yanzu in kuna so yanzu zan kara hawa live don ku kira. Billahi azim ki suka yi. Wai kuma ya ce wai lokacin program yana kira wai bai shiga ba. Kai, kun ci asara wallahi. Wallahi kun ci asara. WhatsApp kadai da ka kira da shi. 070 47 57 78 77. In akwai wanda zai kira to, in kuma babu to alhamdulillah, sako dai mun ajiye, mala'iku sun rubuta, Allah da kansa ya gani, zai mana shaida a lahira. Abin da yake karantawa babu a gurin gaba ɗaya, ko a lafazin babu gaba ɗaya, abin da yake wajen daban, abin da yake karantawa daban. Allah ya zama shaida, mala'iku su zama shaida, kuma mutane suka kalla mun nuna musu a screen su zama shaida a lahira. Wannan maganar babu shi, mun sauke nauyin mu. Wanda ke gani akwai kuma wanda zai karin haske daga ahlus sunna ma din ya iya kira insha Allah. To yanzu na daina sayar da kira na kansu, na daina sayar da kira na kansu. Ban cewa sun isa su kira ko waye waye, na daina wannan, don na san kawai bata wa kaina lokaci nake yi, bata wa al'umma lokaci nake yi. Kowa zama mutum ba in dai ba hayaniya, magana ilimi dai babu. To duba da haka, tun da kaga na bar public, To kowa ma zai iya kira, kowaye yana iya kira, wanda yake da mustawa karatu da wanda bai da mustawa karatu, kaga kowa zai iya kira. In mun fahimci abokin tattaunawa ne sai mu tattauna, in kuma mun fahimci ba irin ba ne sai mu sake shi kayan shi ya tafi. To, alhamdulillah, na jira minti 5 shiru, zan kara minti 5. Abun kunya ne ma wallahi tallahi. Malami guda mai almajirai daruruwa ya faɗi abun da shi ba zai iya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, shekana.
Sheikh, ina gaisuwa, ya aiki?
Alawa, ya kake, ya ibada malam, ya ayyuka kuma ya ƙoƙari, ya ijtihadi?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya. Da wa muke magana kuwa?
Kana magana da Ishaq Amin Abu Abdurrahman daga nan Saudiya.
Masha Allah, Malam Ishaq daga birni, daga kasa mai tsarki, muna marhaban da shigowarka.
Malam, muna bibiyar ku kuma muna amfana da karatuttukan ku. Babu abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muku ilimi mai amfani, ya ƙara muku ikhlasi, ya kare ku da dukkanin abin ki. Allah tsare muku imanin ku da mutuncin.
Amin ya rabbal alamin. Amin Sheikh, wallahi. Amin ya rabbal alamin.
Kuma malam, da'awa na abubuwa lalle yana isa, sako fa yana isa ga inda ba a tsammani.
Alhamdulillah.
Saboda yanzu zamani ne ya kawo shi, wayoyin na hannun mutane, inda ba ka tsammani sai ka ga mutum yana sauraron karatu, kuma subhanallah, mutane suna yawa sosai, ana fahimta.
Na'am.
Sai dai Ubangiji Allah, Ubangiji ya kara muku lafiya, imani da ikhlasi, kuma ya kare ku na abin ki. Muna muku fatan alkhairi. Na doko ne don in gaishe da kai malam.
Godiya nake da kuma Malam Ishaq, jazakumullahu khairan. Na yi farin ciki da kiranka. Ahsanallahu ilayk.
Allah, Allahumma amin, iyyakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, akramakumullah.
Malam Ahmad.
Barka da wuni dai.
Ina gaisuwa, ya yau?
Lafiya lau, akramakumullah, barka da warhaka.
Barka da, ya sanyi a wajen ku?
A sanyi lokacin shi ne, ya himma, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah malam. Me tsokaci? Alhamdulillah. Me tsokacin ka malam?
A to akramakumullah, tunda ba su kira ba sai mu kira ba mu yi fata alkhairi.
A gaskiya yayi, ba laifi, daidai ne.
Allah ya saka da alkhairi, kai mai tsirara malam. Abin ga cikin shi, ha'incin shi ya bayyana.
Bukatan kenan, alhamdulillah. Bukatan kenan, alhamdulillah.
Wallahi ha'incin shi ya bayyana, farko daga nesa kana ya mai kallon duhu duhu, ashe kawai dai tsumma ne kawai, ha'inci bai.
Allahu akbar.
Wallahi akramakumullah, wallahi ya zo nan ga ɗan shekarun baya, shekarar can ya zo nan ya cika mana surutu Nijar. Kawai ashe dai tsumma ne, mu muna ganin ashe dai wani duhu duhu ne, ashe dai tsumma ne kawai.
Gaskiya tsumma ne na ƙarshe, wallahi tallahi.
Ka inna lillahi, wallahi malam, abun ga cikin gada gangayi zaman ga wallahi ya bayyana cewa yanzu wani irin maha'inci ne, abun da gashi ya karanto abu inda babu shi kawai zaka ji ya ce akwai, kuma inda ma wani bi abun da abun yake sai ka zo ya zo ya canza lafazi.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Allah ya raba mu son zuciya.
Amin wallahi, amin ya rabbal alamin.
Dan shi yake cewa kayan da yayi kayan walakaici shi ne kayan son zuciya, dan shi in ya tashi yi ma mutum kayi na walakaici shi kai wa mutum. Allah ya raba mu son zuciya.
Amin wallahi. Son zuciya yana makantar da mutum ai. Wallahi yana makantar da mutum har ka kasa ganin gaskiyan gaba ɗaya.
Wallahi malam, haka ne, haka ne malam. Allah ya saka da alkhairi.
Malam, amin, jazakumullahu khairan.
Ya ƙara ilimi mai albarka, kuma malam sako na isa sosai da sosai.
Buƙatar kenan.
Kuma suna ji nan ma suna jin bulallan da ake musu, suna ji.
Sai ma yanzu da zan yi tuntube guda ɗaya gobe suka ga sun hau. Ji suke, suna nan yanzu haka a Labe wallahi. Yanzu haka suna nan a Labe.
Muna tare da Muna ji tare da suna jin bulallan da aka yi musu malam, suna ji, muna ganin su suna jin bulallan da aka yi musu wallahi, amma dai ba yadda su iya yi ne.
yin tuntube yanzu da gobe za su hau. Wane mutum malam, wallahi wane mutum, wane mutum malam.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa barakatuh. Abu Abdullahi As-Salafi.
Sheikh Ahmad Alil Zinatul Fata.
Malam, ina gaisuwa ya yau.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, ya ƙara tsare mana kai, ya tsare gaba da bayan kai, tsare mana mutunci baki ɗaya.
Amin Sheikh, amin ya rabbal alamin, tare da kai.
A yanzu nan na riski wannan karatu da ka biya musu da kuma ƙoƙarin bayyana wa al'umma abin da ke shine gaskiya. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin Sheikh. Amin ya sami addu'a.
Akwai dan abu da nake so in karanto, amma talkisu mai sako ne ita halara ta miskiniya
Masha Allah.
da kuma 'yan ɗariƙun Maiduguri da 'yan ɗariƙu na duniya baki ɗaya.
Tabarakallah.
Wannan karatu da kai raddi ne na bayanin talbisi da shi wannan bawan Allah wanda yake ɗan ɗariƙar Tijjaniya yayi, wanda wato ainihin kuna masa asiri a matsayinsa na babban malami a ɗariƙa ta Tijjaniya. Wato wannan abun yana zuwa ga Shehu Ahmadu Tijjani da sauran sabin kansu zuwa ga ɗariƙa. Abin da yake son ke a nan shine duk wani abin da ya shafi mutuncin Shehu Ahmadu Tijjani, rashin ba da kariya a kansa, kuma in ce ba da kariya a kan shi ba zaɓi ba ne ga ɗan ɗari Tijjaniya, wajibi ne.
Masha Allah.
Ya za ka yi ka gane wannan? Akwai ɗaya daga cikin shehin su mai suna wato ainihin Sayyidi Abdurrahman Ahmad Ashanji. In kana da littafin Mu'jamu Marra ar-Rasul fi an-Nawm wal Yaqazati na Muhiddin al-Qawmi, in ka tafi shafin sana 56 a ƙarƙashin karamomin Shehu Ahmadu Tijjani da ake lissafowa karama wato ainihin ta 40 da wato ainihin a nan an kawo kissan shi wannan shehin din, wato Sayyidi Abdurrahman Ahmad Al-Shanjidi. Sai ake cewa wato ainihin ya zo wurin waɗansu mutane a garin Fas, wanda waɗannan mutanen din sai suka ga tattaunawa game da wani abu wanda wannan din yana bayuwa zuwa ga taɓa mutuncin Shehu Ahmadu Tijani. To shi kuma madadin ya raddi ya mu inkari kan wannan zantuttuka da suka janibin Shehu Ahmadu Tijjani, sai ya ja bakinsa ya yi shiru.
Bai mai
Shi ne ainihin abin da ake faɗa a nan. Sai aka ce wa hadha sayyidul jalil, shi wannan sayyid din Ahmad Abdurrahman Ahmad Shanjidi mustahdiran lil jawabi, yana halacce kuma yana da ikon ya yi jawabi game da wannan inkari da ake wa Shehu Tijjani, amma bai ba. Shine an zalika wala hada lam yarudda alayhi bi shay, tattauna abin da ya shafi Shehu Ahmadu Tijjani da suke yi. To faruwan haka fa akhadhathu sina, sai gengedi ya ɗauke shi min tilkal hala, a wannan halin da ya ji wasu suna taɓa mutunci Shehu Ahmadu Tijjani. Fara a shekha, sai ya ga Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu kamar yadda suke faɗa, wa ka'annahu inqadda alayhi min al-hawa fa qala lahu ma laka la tatakallam. Sai ga Shehu Tijjani kamar ya faɗo, yake tambayan sa, me yasa baka magana, kana ji ana taɓa ni, kana ji suna suka na, me yasa ba kai raddi ba? Wama tasna'u huna, me kake yi ana? Thumma akhadahu quwwa, sai Shehu Tijjani ya wannan muridin nasa ƙarfi, wa sa'ada bihi fil hawa, ya fire da shi saman iska. Fanta ƙwarai da gaske, fantabaha mar'uban wa hassa bi alami. To lokacin da Shehu Tijjani ya ainihin kama shi ya fire da shi, sai ya ainihin wato farka yana mai tsorata,
Sai ainihin wato yake tahassusi, yake shu'uri, yake filin na ciwon damkar da Shehu Ahmadu Tijani yayi fi zatihi a jikinsa min hinihi, a wannan lokacin yanzu ya farfado daga wannan baccin ko gyangyaɗin. To sai aka ce fa kana zalika sababu maradihi alladhi tufiya minhu. In ya zama to wannan ciwon da damkar da Shehu Tijjani ya masa shine sababin rashin lafiyar da ya mutu a cikinta. Wa zalika, kuma hakan ya faru li'tina'i shaykhi radiyallahu anhu bi ahbabihi. Hakan yana faruwa ne saboda yadda shi shehu yake mayar da hankali, yake bantuwa gane da masoyansa. Talqisul amri, idan lura da wannan zaka fahimta she wajibi ne ga dukkanin ɗan ɗariƙar Tijaniya ya bawa shehu kariya. Kana ji ana ainihin naƙadi wa shehi, ka ja baki kai shiru, to wannan yana iya ja shehi ya fusata da kai, domin gashi shehi ya shi muridin sama akan muridin bai yi raddi ba, saboda damkar da ya ita ke sanadiyar mutuwarsa. To shi da wannan Shatima al-Miskin da kake magana a ƙasa, kowa ya sani ɗan Tijaniya ne, wanda iskatin sai yana bayuwa zuwa ga iskatin mutuncin Tijaniyar ne. Mutuncin Tijaniya kuma iskatin ta yi kusan rashin fitowa ana da kare yayin da yake yin nan ba, to kusan fa yana iya bayuwa ga shi Tijjani ya fushi da kai.
Kwarai kuwa.
Wannan sa to wallahi yana iya bayuwa ga Shehu Tijjani ya yi fusata irin fusatar da zai fito ya kashe su, domin hukuncin kisa ne akan su according to shi Shehu Tijjani, kamar yadda gashi ya kashe wani muridi saboda bai yi raddi ga waɗanda suke taɓa mutuncinsa. To don haka yana da kyau duk wani da Tijjani ya sani cewa ba mustahabbi bane, ba ra'ayi bane ne ya fito ya bawa shehu kariya. Wajibi ne. To don haka da Allah su fito su sauke wannan wajibin da shehu ya ɗora musu, da Allah su kira su yi wa mutane bayani, sai fa idan ba su da abin da za su faɗa na bayani na ilimi, to wannan kuma shikenan ba yadda za a yi.
Kwarai kuwa.
Eh, wannan kun shine sako na, kuma magana ce da take cikin littafin Mu'jam Mara ar-Rasul fi Nawmi na Muhiddin Qami. Magana tana na 56 a ƙarƙashin karama al-karamatu sabi'atu wal arba'una. A nan ne aka kawo wannan magana.
Allah ya biya da gidan aljanna ma.
Eh, Malam Ahmad, Allah sa ka da alkhairi.
Sai jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Mun gode sosai. Wallahi mun gode sosai. To kun ji dai saƙon. Kun ji dai saƙon. Dole ne ma ku ba shi kariya, ku kira ku yi magana, ku nuna duniya ba haka bane. Malam Abu Abdullahi ya yi muku karin haske. Ku kira ku kare malamanku farilla ne. To ku kira sai ku kare malamanku. Eh, na ga wani number Niger ya samu miss call da wani kuma number Nigeria. BB Mamudu ko AB Mamudu, kana iya kara kira, da kuma ABS 6414, kai ma kai miss call, kana iya kara kira. Kana iya kara kira, ku kira, ku kira insha Allah. Ku kira, magana na akwai ne a wajen ko babu, kuma me sokacin ku akan wannan matsala, me kare hasken ku? Kuna iya kira insha Allah kafin in tashi. Eh, kaji Allah ya gyara mana imani. Mutum haka kawai ya zo kirkire magana ya sa littafi, haka kawai dan girman Allah ka kirkiri magana ka sa littafi, wai ka ce haka a rubuce a littafi. Allah bari mu kara jin shi ma wannan, wai haka a rubuce a littafi kai.
Shi ne ya yi da'awar cewa duk lokacin da matsala ta yi masa duhu, zai yi tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, zai gudu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah shaykhana, hayyakumullah.
Ayyana Allah jami'a malam, muna gaisuwa ya yau.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya ijtihadi.
Allah alhamdulillah malam, sai godiya, alhamdulillah.
Muna muku gaisuwa kuma Allah ya kara muku ƙoƙari da ijtihadi da idan shi.
Amin ya rabbal alamin shek.
Kuma Allah ya muku ilhami na gano gaskiya da waɗinta da aiki da ita.
Amin wala amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Amin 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 malam gaskiya.
Masha Allah.
To, malam, larabcin ne wa haka nan yake da sauƙi ga wanda ya ɗauke shi da sauƙi, wanda kuma ya ɗauke shi da wahala yana da wahala, malam.
Gaskiya ne. Wallahi na yarda, gaskiya ne.
To haka ne, insha Allah.
Na gode sosai.
Kuma ayar da take cewa wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yana ina da ita wannan ayar?
Istaghfiru na wannan karanta.
Wa qultu astaghfiru nace yana ina da wannan ayar?
Wallahi tallahi.
Aka tambayi bai da ya ce je ka lazumci istighfari, ya ce kaza, ya ce ka je ka lazumci istighfari. Aka yi istinbati a wannan aya cewa To aka yi istinbati a ƙarƙashin wannan aya cewa dukkan kunci da ya shige, wata buƙata da kake yi, kana tawassuli da wannan, Allah subhanahu wataala ya ma wannan, ya ma buɗi akan wannan.
Wallahi, wallahi. Kwarai kuwa. Sosai ma. Wallahi tallahi, gaskiya.
So duka ina wannan ko, amma da yake idan mutum yana son ya ga laifi ko kuma ya yi sharri kamar yadda aka saba.
Wannan shine kawai, wallahi wannan shine.
To haka ne, saboda haka nan Allah dai ya datar da mu, kuma Allah ya sa mu gane.
Amin, malam.
Allah ya sa mu gane, malam.
Sosai, malam.
Allah muna tawfiki gaba da
Masha Allah. Wallahi gaskiya ne. Kun ji?
Don a saukar masa fahimtar matsala, har ma yake cewa bai ma san iya adadin matsaloli da za a saukar miki da su ba.
A ina ya faɗa? A ina ya ce bai ma san adadin masana da su kuma shi da shi? A ina ya faɗa?
Har ma ya rasa sanin da wanne zai yi.
Har ma ya rasa sanin da wanne zai yi.
A rubuce a cikin littafi.
Wani littafi? Kace I'lamul Muwaqqi'ina, a ina yake? A ina wannan maganar? Da Allah, ina wannan maganar? Allah ya shirye ka wallahi. Shiryan Allah kawai, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Ga littafin mun karanta daga farko har ƙarshe. Abin da ake magana ilhami ne ake roƙon Allah. Idan baka samu fahimtar saƙon hadisi ba, ka roki Allah, kila zunubi ne. Kila zunubi ne hana ka fahimta, sai ka roki Allah ya yalwata maka zuciyarka ka fahimci matsala ka ba da fatawa. Akai ake magana, amma ma kake faɗa gurin ina yake? Ina yake? Ga gurin kaka babu. Babu wannan a gurin. To, lokacin sallah yayi, kuma kiran yan uwa ne ta kawai sada zumunci da sauransu. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya mana dace, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattu mu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sama lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.